بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau an ga wani canji a ido, kuma za a gan shi za a ji shi a kunne, kasancewar mafi rauni da rashin cancanta ya zauna a mazaunin da malamai ne jagorori suke zama. To yana daga cikin darura da ta bayi zuwa ga haka, kasancewar jagorori ba sa nan, kuma kar a bar wurin haka nan, shine Maulana ya yi izini da cewa a zo a zauna ɗin. To amma kar ku zaci cewa za ku ji karatu irin yadda kuka saba ji. A'a, za dai a ji ɗan abin da ya sawwaƙa tare da kusakurai da gyararraki, amma dai a amsa a hakan. Muna fata Allah ya datar da mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, a karatun Sunan Tirmizi an kammala kitabun nikahi, za a shiga cikin kitabun rada. Wannan kitab, wannan littafi da zai magana akan rada, ya zo kai tsaye bayan kitabun nikahi, magana auratayya, wato suna da alaƙa ne. Wannan ma ta sanya za ka lura da an fara 'yan babubbuka ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana magana akan hukunce-hukuncen shayarwa, za ka ji ana cikin kitabun rada amma an koma ko magana auratayya. Sai ka yi tunanin menene alaƙan waɗannan babobin da za mu iske a nan gaba da maganan shayarwa. Alaƙar shi ne, shi shayarwan ne yake da alaƙa da aure, shi ya sanya ma ƙarshen kitabun nikahi aka kawo shi. Menene alaƙan shi da aure? Tun da maganan shayarwa tana da tasiri wajen idan mace ta shayar da mutum, menene alaƙar shi yanzu da wannan matar? Mun san dai idan mace ta zo mahaifiyar mutum, alaƙar shi ta zo muharrama shi. To sai aka ce idan ma ta shayar da shi tana da wani matsayi a auratayya, ka san ba maganan gado ba ko? Tana da matsayi tare da shi irin matsayin mahaifiya a auratayya, ba a sauran mu'amaloli ba. Yadda ba zai auri mahaifiyar shi ba, ba zai aure ta ba. Yadda zai iya keɓancewa da mahaifiyar shi a matsayin muharramar shi, zai iya keɓancewa da wadda ta shayar da shi. An gane? To tunda alaƙar shayarwa alaƙa ce ta auratayya, shi ya sanya aka sako wannan kitab ɗin a irin wannan gurbin, wanda da an fara, kamar da na faɗa, babobi kaɗan, sai kuma a ci gaba da magana akan auratayya, dan kar ma a zo karatu akan wannan mutum yana tunanin, a menene alaƙar kitabun rada'i da kuma waɗannan babukan da za mu iske a gaba? To daman alaƙar rada'a ɗin da auren ne kawai, shine dalilin kawo shi a nan. Za mu tashi a babi na farko, babu ma ja'a yuharramu min ar-rada'i ma yuharramu min an-nasabi. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حدثنا علي بن زيد عن سعيد بن المسيب عن علي بن أبي طالب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم من الرضاع ما حرم من النسب. قال: وفي الباب عن عائشة وابن عباس وأم حبيبة. Wannan babi zai yi magana akan hadisai da suka zo waɗanda suke nuni da cewa duk abin da nasaba take haramtawa, to shayarwa ma tana haramta shi. Mun sani Alƙur'ani ya faɗa mana wasu mata guda bakwai waɗanda suke haramta da nasaba. Hurrimat alaikum ummahatukum, ɗaya kenan, wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu lakhi wa banatu lukhti. Waɗannan guda bakwai.
Manzo Allah, Alqur'ani ya ce Allah ya haramta kowane mutum ya auri mahaifiyar shi da ta haife shi. Allah ya haramta hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum. Allah ya haramta mutum ya auri diyar da shi ya haifa. Duk da mun san a wala yuharrimu bizina halalun, ko ƙaulin da Maulana ya yi maganin shi kwanaki nan a wurin karatu. Idan an ce albint, diyar da aka samar ta halali, banda diyar da aka samar ta zina, wanda wasu malamai suna ganin ba za ta haramta ba, ko da yake akwai maganganu da yawa akan wannan. Wa akhwatukum, haka ‘yan uwa mata, wannan ‘yan uwantaka ko ta uwa ɗaya uba ɗaya, ko ta uba ɗaya ko ta uwa ɗaya. ‘Yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya ba za a aura ba, ‘yar uwa uba ɗaya ba za a aura ba, ‘yar uwa uwa ɗaya ba za a aura ba. Haka wa akhwatukum wa ammatukum, ‘yan uwan mahaifi, ƙanwar mahaifi, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, yayar mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, su ne ammat. Wa khalatukum, haka ‘yan uwan mahaifiya mata, su ma haramun ne a aura, sai banatul akhi da banatul ukhti. Ɗan uwanka ya haifi ɗiya ba za ka aura ba, ‘yar uwarka ta haifi ɗiya ba za ka aura ba. Waɗannan an haramta su da nasaba. To sai wannan hadisin gashi, wannan babi zai zo mana da yuharramu minar rada'i ma yuharramu minan nasabi. Duk abin da nasaba ta haramta shi, to shayarwa ma tana haramta shi. Don haka idan mace ta shayar da mutum, to yayar wannan matar da ƙanwar wannan matar da ɗiyar wannan matar duk ba za a aura ba. Duk suna cikin almuharramatu bin rada. To shine ya kawo mana da hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talibin, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama min ar-rada'i ma harrama min an-nasbi. Allah ya haramta wasu mata ta dalilin shayarwa kamar yadda ya haramta su na dalil irinsu na dalilin nasaba. Yadda dangane yake haramtawa a auratayya, haka shayarwa take haramtawa. Yace wa fil babi an Aishata wa ibn Abbasin wa Ummi Habiba. A wannan babi bayan hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talibin akwai hadisin Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita ma tana da riwaya da ta yi bayani haka. Akwai hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, akwai hadisin Sayyidatina Ummu Habiba, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. Qala Abu Isa hadithu Aliyin hasanun sahihun wal amalu ala hadha inda ammati ahli al-ilmi min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihim la na'lamu bainahum fi dhalika ikhtilafan. Abu Isa ya ce wannan hadithi, hadithin Sayyidina Ali, hadisi ne hasani sahihi. Na san dai duka mun san ma'anar al'imamu Tirmidhi da yake yawan faɗa cewa hadithun hasanun sahihu. Da fari dai dukkanmu mun san cewa akwai bambanci tsakanin hadithi sahihi da hadithi hasani. Hadisi hasani yana ƙasa da martabar hadisi sahihi, bai kai shi a inganci ba, amma fa shi ma ingantacce ne. Kawai dai an samu ɗan bambanci kaɗan a dabtun rawi. Na rawin sahihi ya fi rawin hasani dabt, amma banda wannan dukkan sharuɗan sahihi su ne sharuɗan hasani. To kowa ya sani cewa hadisi sahihi daban, hasani daban. To amma sai malamai suka ce wannan ibarar hasanun sahihun ibarar Imamu Tirmizi ne, ya ce hadisi hasani kuma sahihi. To mai yake nufi? Malamai sun yi ta maganganu. Al'imamu Ibn Hajar a cikin littafin shi Nukhbatul Fikr ya yi ishara zuwa ga wannan, ya ce wala Allah Ya same shi ta hanyoyi ne daban-daban. Akwai hanyar da take ba da siha, akwai hanyar da sai dai a ba hadisin darajar hasani. Wasu kuma sukan ce a'a, a wurin shi da hasani da sahihi abu ɗaya ne. Wasu kuma suka ce akkadawa ne, duka dai da maganganu daban-daban. Almuhim dai hadisin ya inganta. Ya ce wal amalu ala hadha inda ammati ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Aikin da aka samu na malaman sahabbai gaba ɗayansu da waɗanda suka biyo bayansu na daga tabi'ai da atba'u tabi'in, duka suna aiki akan wannan hadisin cewa ya harumu minan rada'i ma ya harumu minan nasbi, ai harrama minan rada'i ma harrama minan nasbi. Duk abin da ya haramta daga nasaba to ya haramta daga shayarwa. Yace la na'lamu bainahum fi zalika khilafan, ba mu samu wani saɓani ko daga sahabbai ba ko daga wanda suka biyo su baya cewa a'a, shayarwa ba ta haramtawa kamar nasaba, ba mu samu saɓani akan wannan ba. Don haka a kenan ya iya zama a ce masa ijma'i kenan. Harrama inna Allaha harrama min ar-rada'i ma harrama min an-nasbi, ya ce la na'lamu ikhtilafan bainahum fi dhalik. A cikin wannan ba mu samu wani saɓani ba cewa wani ya saba, ba haka ake nufi ba. حدثنا بندار حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا مالك حا وحدثنا إسحاق. Mun san dai ma'ana wannan haɗin ko a isnadi, idan kana karanta hadisi sai ka zo ka iske ha, tahwili ne. Ma'ana sai in ce wannan labarin da zan bayar na ji daga bakin Malam Mustapha, ya ce Maulana Prof ya ce, sai kuma in dawo in ce bayan Malam Mustapha ma na ji daga bakin wane, tahwili kenan. To shine shi al-Imamu Tirmizi ya ce bayan ya ji wannan hadisin daga Bundar, shi Bundar ya ce ya ji daga Ibn Sa'id al-Qattan, shi kuma daga Imam Malik. Ya ce to bayan Bundar ɗin nan kuma na sake jin shi daga Ishaq ibn Musa al-Ansari. Kenan ya same shi ta hanyoyi guda biyu. Shi Ishaq ibn Musa al-Ansari shi kuma ya ce daga Ma'anu, shi kuma Ma'anu daga Maliku. To shine ma'anan wannan ɗin. Dukansu da suka haɗa aka al-Imam Maliku shi kuma an Abdullahi ibn Dinarin, an Sulaiman ibn Yasarin, an Urwata ibn Zubair, ana Aishata qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna Allaha harrama min ar-rada'ati ma harrama min al-wilada. Wannan hadisi da isnadin shiga shi zuwa ga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama min ar-rada'ati ma harrama min al-wiladati. Allah ya haramta wasu matan da suka shayar kwatankwacin yadda ya haramta waɗanda suka haifa. Mace sai ta haifi mutum, wata sai ta shayar da shi, to yadda wadda ta haife shi ta zama haramun akan shi, to haka waccan da ta shayar da shi ta zama haramun. Wannan da ta haife shi sai ta haifi wata ɗiya, to yadda wannan ɗiya ta haramta akan shi dan kanwan wannan ce, to haka wadda ta shayar da shi in ta haifi ɗiya, wannan ɗiya ta haramta akan shi saboda kanwan wannan ce. An gane? Shine harrama min ar-rada'ati ma harrama min al-wilada. Duka dai kaga ma'anan iri ɗaya ne, kawai dai lafuzan aka bambanta, amma ma'anan duk ɗaya ne. Ko harrama min ar-rada'i ma harrama min an-nasbi, harrama min ar-rada'ati ma harrama min al-wilada. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun. Shi ma dai wannan hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Aikin dai yana kan ma'anar wannan hadisi daga dukkan sahabban manzo Allah, ma'ana ana aiki da shi da wasunsu. La na'lamu bainahum fi dhalika ikhtilafan, kamar yadda ya faɗa a baya. Babu ma ja'a fi labanil fahali. To labanul fahali ma'anan shi idan mace ta shayar da mutum nono ta zama babar shi ta shayarwa, an gane? To idan wannan mata tana da miji, kuma lokacin da ta shayar da wannan ɗan nono tana aure da wannan mijin, to ita dai wannan automatic ta zama baba shi, to me matsayin mijinta? To sai aka ce shi ma ya zama baban shi, shine labanul fahali. Amma shi wannan Akwai maganganu a kai. Wasu daga cikin magabata sun tafi akan cewa labanul fahali yuharrim. Don haka idan aka samu wannan labanul fahali, mijin wannan matar wanda lokacin da ta shayar da mutum yana aure da ita, to wannan mijin ya zama baban wannan ɗan. Don haka shi ma ɗiyar wannan ɗan daban, ɗiyar wannan baban ɗan ba zai aura ba. Ba wannan matar ta shayar da shi ba, yana da wata ɗiya daban a wani wuri, to wannan ɗan ba zai aura ba. Ban san ko an gane ba. Idan wannan baban yana da ‘yar uwa, wannan ɗan ba zai aure ta ba. Idan wanda aka shayar ɗin mace ce, wannan baban yana da ɗa daban, wannan ɗan ba zai auri wannan yarinyar ba. Idan wannan baban yana da wani ɗan uwa, wannan ɗan uwan ba zai auri wannan yarinyar ba. An gane? Shine labarin fahali. Wasu da yawa sun tafi akan haka, ko da yake an samu wasu malamai da suke ce a'a, suna ganin za a iya saba wannan fatawar. Dalilin su waɗanda suka ce za a saba ba haka ba ne. Suka ce abin da ya faru, Allah tabaraka wa ta'ala da ya haramta waɗannan mataikin da nasaba, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht, sai ce wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a. Iya abin da Allah ya faɗa arda'a kenan. Sai aka shiga musahara wajen surukunta. To sai aka samu wannan hadisin, inna Allah harrama min ar-rada'i ma harrama min an-nasabi. To sai suka ce in ka lura a duka wannan ayar da wannan hadisin, wannan ayar da wannan hadisin sun ba da wani asali ne na waɗanda Allah ya haramta. To a ciki ba a samu mijin matar da ta shayar ba, babu shi a ayar, kuma a ma'anar hadisin da aka sa zama kamar wani asali ko ta ka'ida da za a gane sauran, shi ma wannan mijin ba zai shiga ba. To wani sai ce ai tunda an samu hadisi shikenan ai ya warkar. Sai suka ce a'a, ba shine illar ba. Illar idan aka ɗauki wannan hadisin a matsayin ƙari, to ziyadatu siƙa maqbula, mun san wannan a ƙa'idan hadisi, idan siƙa ya zo yayi ƙari akan wata riwaya ana amsa. Sai suka ce to amma fa mu kula da wani abu, wannan hadisin idan aka ƙara shi, mu ɗauke shi a matsayin ziyadatu siƙa, to dukkan ziyadar da ta gayyara asali ta zama nasku. Dukkan ƙari da ya canza wata ƙa'ida na hukunci to ya zama shafe hukuncin baya. Sai suka ce to ba zai kuma yuyu a shafa hukuncin hadisi ingantacce da ayoyi ba saboda khabarul wahidi ba a yi. Sannan suka ce idan kuma ƙarin bayani ne, to akwai wata ƙa'ida da malaman usul suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqatil haja, ko da yake yajuzu ila waqatil haja, wannan yajuzu, walakin la yajuzu ta'khirul bayani an waqatil hajati. Sai suka ce to wannan yadda ayar ta zo, wancan hadisin ya zo, to bai kamata in dai har akwai wannan ziyadar ba kuma a bari sai wani lokaci sannan a kawo ta. Wannan kaula al-Imam Shafi'i da wasu daga cikin malamai ne, da haka shi a wurin al-Imam Shafi'i baya ganin labanul fahal yuharrim, baya ganin wannan. To amma al-Imam Maliku da sauran da yawa daga cikin malaman mazhaba, ko in ce malamai magabata da kuma ba'arin sahabbai sun tafi akan wannan hadisin na cewa labanul fahali yuharrim. Ko da yake wannan kaulin, wannan hadisin sai da Aisha ta rawaito shi, ko ita ba ta aiki da shi, ko ita ba ta aiki da shi. Da haka suna daga dalilan da suke karawa, ita kanta da tarwaice hadisin ba ta aiki da shi. Wannan ma ya sanya to maganganu dai akai. To amma dai almuhim ga hadisi, kuma mazhaban da muke kanta, mazhabar al-Imam Maliku, ta tabbatar da cewa labanul fahali yuharrim, diba da abubuwan da suka kalla da kuma wannan hadisi tun da ya inganta babu laifi za a iya ɗauka. To amma duk da haka dai sai suke ganin cewa a waɗancan malaman nake magana sai suke ganin cewa akwai dai maganganu wanda suke ganin ba zai zama an yi aiki da wannan hadisi din ba.
Yace haddathana al-Hasan ibn Ali al-Khallal haddathana ibn Numair an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat jaa ammi min ar-rada'ati yasta'dhinu alayya fa abaitu an adhana lahu hatta asta'mira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فليلج عليك فإنه عمك. قالت إنما أرضعتني المرأة ولم يرضعني الرجل. قال فإنه عمك فليلج عليك. Ana hadisi gashi da isnadin shi zuwa ga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce ammina ɗan uwan babana a shayarwa. A nan abin da ya faru, wata mata ta shayar da sai da Aisha, ta ba ta nono. Matar tana da miji, shine matsalar da ta kawo maganar labanul fahali din kamar yadda dai bayani. Matar tana da miji, sunan mijin Abul Qais. Abul Qais. Kaga idan muka kalli wannan ka'idar ta labanul fahali yuharrim, kaga yanzu Abul Qais ya zama baban Sayyida Aisha na me? Na shayarwa. To ɗan uwan shi ana ce masa Aflahu, kunyar shi shine Abul Ja'ad, ɗan uwan wannan mutumin, ba mutumin ba, ɗan uwan shi. Sai ya zo yana so zai shigo wajen sai da Aisha. Sai ta ce a'a, ai kai ba muharrami na ba ne, bai kamata ka keɓanta da ni ba, sai na nemi izinin manzon Allah. Sai da ta nemi izinin Annabi alaihi salatu wasallam, sai Abul Ja'ad shine Aflahu ya zo yana son shigowa wajena. Sai Annabi ce ba laifi, ki bashi izini ya shiga mana, ai amminki ne, dan uwan babanki ne. Ta ce haba ya Rasulullahi, ta yaya ya zama dan uwan babana? Ai matar Abul Qais ce ta shayar da ni, ba Abul Qais ba. Shi bai shayar da ni komai ba, matar shi ce ta shayar da ni nono, dan me kuma mijinta zai zama babana har dan uwan shi ya zama amina? Sai Annabi ya ce masa a'a, na dai gaya miki amminki ne, ki bashi ya shigo. To wannan shine hadisin da su malaman da suka dogara da labanul fahal yuharrim, da wannan hadisin suka dogara. Amma kamar da muka faɗa, ko ita sai da Aisha ba ta aiki da hadisi din. Ta ce ja'a ammi min ar-rada'ati yasta'zinu alayya, ammi na wanda na shayarwa ne, ba dan uwan mahaifina da ya haife ni ba, dan uwan mijin matar da ta bani nono, ya zo yasta'zinu alayya, yana neman izini zai shigo mai wani zance. Fa abaitu an azana lahu, sai na ki in bashi izini, ai dan ba muharrami na ba ne, dan me zan ba wanda ba muharrami na izini ya shigo yake banta da ni ba. Hatta asta'mira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bari har in nemi izini da umarnin Annabi Muhammad ya ba da dama. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falyalij alayki fa innahu ammuki, ki bar shi shigo mana, ai dan uwan babanki ne. Qala tace inna ma arda'atni al-mar'a, ya Rasulullahi matar ce fa ta shayar da ni, walam yurdi'ini ar-rajulu, ba fa mijinta ne Abul Qais ya shayar da ni, ni Abul Qais ba abin da ya bani, dan me zai zo babana har ma dan uwan shi zama amina? Qala sai manzo Allah ya maimaita mace fa innahu ammuki falyalij alayki, na faɗa miki fa lallai wannan amminki ne, dan uwan babanki ne, dan haka ki bashi ya shigo. Qala Abu Isa haza hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam karihu laban al fahali wal aslu fi hadha hadithu Aisha. Yace to aikin da wasu ba'arin malamai ma'abota ilimi na sahabban manzan Allah da wasunsu su al-Imamu Maliku da sauransu duk suna aiki da wannan karihu laban al-fahali, suna ganin a labanul fahali yana haramtawa, ko da yake tunda akwai maganganu sai suka ce to an karhanta shi ne, sun ƙi shi. Wal aslu fi hadha hadithu Aisha, abinda suka dogara da shi cikin karhanta labanul fahali shine wannan hadisin na Aisha. Wa qarra khasa ba'd ahli ilmi fi labanil fahali, ko da yake wasu suna ganin a'a ba zai haramta komai ba, sai ce amma wal qaulul awwalu asahu, qaulin cewa labanul fahali yuharrim shi yafi inganci. Dan haka akan shi da yawan malamai na daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi su bayan daga a'imma mafi yawa akan wannan suke. Dan haka idan mutum ya sha nonon mace, wato a matsalar wannan shayarwar Akwai abu da yawa da ban san ko yanzu ya gyaru ba, amma a baya an riƙa yi, sai ga kaman mace tana shayar da ɗa, in ta ga ɗan ƙawarta ko ɗan uwa yana kuka haka, kawai sai ta ɗauke shi ta bashi nono. To wallahi yana da haɗari sosai, saboda daga lokacin da ta bashi nono, ita ta zama uwar shi, mijinta ya zama uban shi. Da haka dole in ya girma fa sai an bi da taka tsantsan wajen auratayya. Ƙila matan makota ce ta zo ta shayar da shi nono, ba su da dangin iya ba na baba, kawai sai ya zamana ita idan an kiyaye cewa ta taɓa bashi nono an gane uwar shi ce, to ai tana da kishiya, kishiya tana da wata ɗiya, kawai ya girma sai ga ɗiyar wannan kishiyar, sai ce yana so zai aura. To ba zai aura ba fa, saboda yanzu mijin wannan matar baban shi ne. Da haka wannan yarinyar duk da ba uwarta bace ta bashi nono, to ai da ruwan uwar, da ruwan wannan mijin ne aka samar da nonon. Don haka ta zama kanwar shi, ba zai aura ba. So irin wannan abubuwan sai ana yi ana kiyayewa sosai, in ba haka ba zai zama an cakuɗa abubuwa sosai ƙwarai da gaske. Haddathana Qutayba, haddathana Malikun, ha haddathana al-Ansari, mun yi bayanin ma'anar haɗin nan yanzu ba daɗewa ko. Haddathana Ma'anun qala haddathana Malikun an ibn Shihab an Amr bin Sharid an ibn Abbas annahu su'ila an rajulin lahu jariyatani arda'at ihdahuma jariyatan wal ukhra gulaman ayahillu lil gulami an yatazawwaja bil jariya faqala la alliqahu wahidun. Gashi da isnadin shi zuwa ga sinna Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Hadisi mawqufi ko hadisin sahabi. An tambayi sayyidina Abdullahi ibn Abbas, aka ce masa mutum ne yana da kuyangi guda biyu, duk yana sadaka da su. Dan dole sai mun kula da wannan, idan baya sadaka da su hukuncin daban ne. Amma kuyangi ne gare shi ‘yan mata guda biyu, kowace yana sadaka da ita, jami da ita kwarkwara, suna saduwa ko? Sai aka ce waɗannan kuyangin nashi guda biyu ba ‘yan uwan juna ba ne. Daman dai mun sani wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, ba a haɗa ‘yan uwa ko a aure ko a mulku yaminin matuƙar za a yi watsa'i da su, dole iza watsi al'ula harrama al'ukhra ko? To don haka da ji ka san daman ba ‘yan uwan juna ba ne, kawai kuyangi ne guda biyu gare shi, yana saduwa da dubbin. Ɗaya daga cikin wannan kuyangin ta shayar da yarinya nonanta, ɗayar kuma ta shayar da yaro. Bayan sun girma sai wannan yaron ya nemi auren wannan yarinyar, shi yana ganin ai ba su da wani dangantaka. Sai aka tambayi Abdullahi bin Abbas, zai yiwu? Sai ce ba zai yiwu ba. Duk da ba mace ɗaya ta shayar da su ba, sai ce to amma ai ruwan namijin da ya samar da wancan nonon da wancan nonon duk ɗaya ne, don haka ba zai aura ba. Almuhim yanzu wannan yadda kuyangan nan ta zama uwar shi, mai gidanta da ke saduwa da ita ya zama uban shi. Da haka wannan yarinyar ita ma yadda mai shayar da ita zama uwarta, mai gidan uwarta ya zama ubanta ko? Don haka yanzu wannan yaron da wannan yarinyar wa da ƙane uba ɗaya a shayarwa, ubansu ɗaya a shayarwa, da haka ba za su yi auri juna ba. Sai na Abdullahi bin Abbas sai fatuwa da wannan. To kaga shi ma kenan yana tare da cewa labanul fahali yuharrim. To shi ya sanya in ka hada a hadisan da suka zo a wannan babin, shine al-Imam Tirmidhi ya ce wal qawl al-awwal asahu, cewa labanul fahali yuharrim, wannan kaulin shine yafi inganci fiye da kaulin waɗanda suke ganin cewa dan sun yi ta maganganu masu cewa ba zai yi din ba, su ce kaza su ce kaza. To amma dai a hakika malaman da suka tafi akan cewa labanul fahali yuharrim suka ce wai ni mamakin, suka ce mamakin da kuke ba mu, me ya kawo ai ta kiyasi kiyasi ijtihadi ijtihadi bayan an samu dalili? Shi ai ta kiyasi ana ijtihadi ai idan ba dalili ne, ba aya ba hadisi, sai ai ta wannan. Amma ga hadisi, to me ya kawo ko maganan kai kuma ka koma gefe ka ce za ka yi ta wani ƙoƙarin gano kaza da kaza da kaza? So amma dai mun sani matsala idan ta zama akwai saɓani a cikin ta fiqh tana da saukin gaske. Abinda kawai ake koyo a ciki shine Ka yi aiki da abin da ka gamsu da shi, ka kuma girmama fahimtar wanda ya fahimci akasin magananka. Mu shi aka koya mana. Duk mutumin da za a zo a matsala irin wannan, malami wanda aka yi itibari da ilimin shi, ya zama thiƙa, ya zama wani marja'i a musulunci, sai ya ce ya fahimci kaza, wani daban shi kuma sai ya ce ya fahimci kaza. To idan ka zo ka ce dole sai an bi fahimtar malamin da ka yarda da shi a ciki, to fa lisanul halinka yana nuna cewa wannan malamin a wurinka ba malam ba ne ordinary, shi annabi ne ma. Dan annabi ne kawai tajibu ta'atuhu. Annabi ne kawai in ya faɗi magana ko tawa ta zo za a aje ta wancan a ɗauki ta annabi. Amma in dai ya zama malam wane, wani authority gare shi cewa maganar shi ta zama hujja dole? Ba hujja ba ce dole. Don haka in an gamsu da hujjojin shi a ɗauka, amma wancan malam wanan shi kuma da ya zo da dalilai, tunda duka ba daga son zuciya ba ne, to shi kuma sai a girmama fahimtar shi, a ƙyale waɗanda suka yi tare da shi a fahimtar shi cewa duka Allah ya sa mu dace da mu da ku, tunda ba maganan annabi ba ne, maganan malam wane da malam wane ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taɓa faɗin wannan akan wata mas'ala. Na ji wannan magana daga bakin Maulana Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, ya ce akwai saɓani akan mas'alar sadakar mutuwa da ake yi, sadakar 3 sati 40 shekara. Malaman Najeriya, almajiran Shehu Ibrahim, suna ganin rashin halaccinta, amma malaman Ghana suna ganin bata haramta ba, suna yi sosai. To sai zamanin suna ta ƙoƙarin gamsar da junansu, wa ya fi dalili, wa ya fi hujja. Tunda malamai ne ba za su yi rigima ba, sai dai su yi ƙoƙarin gamsar da junansu da dalili. To ƙarshe dai kowa ya arzan dalilan shi da ya dogara da su cikin wannan da suke ganin ba kyau suke arzan dalilan su cikin hanawa, wanda suke ganin ba laifi suke arzan dalilan su cikin yi. Ran nan kawai Shehu radiyallahu anhu ya zo, an haɗu da malaman Ghana da malaman Najeriya, sai suka ce to tun daga kotun koli a yi musu fatwa. To a nan ne sai Shehu Ibrahim ya ce musu ita magana in ta wuce maganan Allah, ta wuce maganan manzan Allah, ta zama mai sauƙi. In dai ta koma maganan malam wane da malam wane, ta zama mai sauƙi. Ya ce ta Allah da ta annabi ne ba a zaɓi, dole ake bi duka. Sai ce amma in ta malam wane da ta malam wane ne, sai ce to yadda ake yi, sai ka duba cikin malaman wanne ya fi gamsar da kai da dalilin shi, sai ka yi aiki da nashi, amma shi ma wancan kar ka soki nashi, kar ka ce nashi ba daidai ba ne. To haka ake koyan mas'ala ta saɓani. So abin da yasa din nake maganan wannan, duk da masu cewa labanul fahli la yuharrim ƙaulin su marjuhi ne, to amma kuma tun da su ma malamai ne da aka yarda da su a duniyar ilimi, to ba za ta zama an ce wannan mas'ala ce mai zance ɗaya kamar yadda ya faɗe shi akan inna Allaha harrama bir rada'i ma harrama bin nasb, ya ce la menene yake ta la na alo bainahum fi dhalika ikhtilafan. A nan kaga ya kawo saɓani. So tunda ya kawo saɓani, tunda makaranta ce duk ɗaliban ilimi ne, sai a sanya za a mu'amalanci mas'alar. Ƙauli mafi inganci labanul fahali yuharrim. Ƙaulin mazhabar mu ta al-Imam Malik labanul fahali yuharrim, da haka za mu tsaya akan wannan. Amma ƴan uwan mu Shafi'iyya da waɗanda suka fahimci aka san haka, su ma ga dalilan da suka dogara, na faɗi abin da suka dogara da shi farkon shigowa babin. So wannan shine dai almuhim abin da ya kamata mu koya. Wa hadha al-aslu fi hadha al-bab wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Yace masu cewa labanul fahal yuharrim ga abin da suka dogara da shi, wannan shine asali a cikin wannan babi, kuma shine kaulin al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma da Ishaqu. Babu ma ja'a la tuharrimul masatu walal masatan. Wannan babi zai mana magana akan cewa tunda an ce shayarwa, idan mace ta shayar da namiji, in mace ta shayar da ɗa kawai ya zama muharraminta. To muna da buƙatar mu san menene gwargwadon abin da za mu iya ce masa wannan shayarwa ta haramtar. To shine wannan babin zai mana magana. Shayarwa dai mun sani, idan aka ce mace tana shayar da ɗa, in dai shayarwa cikakkiya ce, wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a, ko yawwa, tun daga lokacin da aka haifi yaro har lokacin yayi zamanin shayarwa ne. To amma shayarwar da za a gina hukuncin tahrim a kanta, ya gwargwadonta yake, ta kwana nawa ne, ta awa nawa ne, ta wata nawa ne, Ta shekara nawa ne ko? To shine yanzu wannan hadisin zai mana bayani. Sai ce babu ma ja'a la tuharrimul masatu wal masatan. Wannan babi zai mana magana dan yaro an bashi nono yayi tsotsa ɗaya ko yayi tsotsa biyu, to wannan tsotsar ɗaya ko biyu bai haramta ta ba. To a nan akwai maganganu kaman guda huɗu da malamai suka yi. Magana ta farko, ko tsotsa ɗaya yaro yayi ya haramta, wannan tsotsar guda ɗaya ta haramtar da shi, ta mai da shi muharrami. Wannan shine ƙaunar al-Imam Malik da wasansu. Wani zai ce abin mamaki, yaya ga hadisi kuma yanzu a karanta al-Imam Malik kuma a ce a gabatar da cewa shi kam ya ce ko tsotsa ɗaya yaro yayi. Sai ce dalilin shi umumin lafazin Alƙur'ani da ya ce wa ummahatukum allati ko allai arda'anakum, arda'anakum ko, sai ce daga tsotsa ɗaya ma'ana shayarwa ta tabbata. Shi kuma Ƙur'ani ce kawai duk matar da ta shayar da kai, aiko ko tsotsa ɗaya ce sunanta shayarwa. To Ƙur'ani ya yi itilaƙin kawai shayarwar, bai sa haddi ba. To sai ce kullu ma yasduqu alaihi ismul rada'ati fa huwa yuharrim. Duk abin da ya sunar rada'a zai iya gaskata a kan shi, ya sha, ta shayar, to ya shiga cikin wannan umumin na Alƙur'ani. Da haka shi kaulin shi kenan, ko tsotsa ɗaya ce tuharrim. Ƙauli na biyu sai suka ce a'a, tsotsa ɗaya ba za ta haramtar ba, tsotsa biyu ba za ta haramtar ba. Su kuma me dalilin su? Dalilin su wannan hadisan da za mu karanta. Sai suka ce abin da ya sa duk lokacin da aka samu itilaƙi da ƙaidi a ƙa'idar usul, to ana ɗaukar hukuncin abin da ya ƙaidi akan wanda ya itilaƙi. In aka samu umumi da khususi, ana ɗaukar hukuncin khususi akan abin da ya umumi. Da haka suka ce Ƙur'ani ya ce iyayenku mata da suka shayar da ku, sai muka ji annabi ya ce to shayar wannan banda tsotsa ɗaya da tsotsa biyu, to kuma me ya rage maka na ijtihadi? Annabi ya fassara maka in wancan ya yi itlaqi, to wannan in ayar ta yi itlaqi, wannan hadisin ya yi kaidi. Dan haka ashe sai suka ce ɗaya da biyu, tsotsa ɗaya tsotsa biyu ba zai haramtar ba. Dan me? Saboda wannan hadisin. To amma uku fa ma fauqaha, in dai yaro ya tsotsa su uku to ya haramta. To su me dalilin su? Dalilin su suka ce ai dalilul khitab da annabi ya ce tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu baya haramtarwa, ma'anan shi yana nufi in ya wuce biyu ko? To wanne ne yake, daga ina ake fara wuce biyu? Daga uku fa ma fauqaha. Da haka sai suka ce uku shine ƙarancin abin da zai haramta. Ƙauli na biyu kenan ko? Ƙauli na uku suka ce a'a, sai ya kai biyar, sai ya kai tsotsa biyar. Za mu kawo hadisin sai da Aisha da ta ce farkon Allah ya saukar da ashar rada'atin ma'lumatin yuharrimna, sai aka yi naskhin su da khamsu rada'atin ma'lumatin. Ta ce har annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati yana ana karanta wannan ayar. In na zo kan hadisin zan yi wata magana, akwai wata mas'ala muhimmiya a ƙarƙashin wannan magana da nake so mu fahimce ta. Da haka ƙaulin sai suka ce sai shayarwa biyar. Tare da wannan sai aka samu a hadisin Sahala wadda wani yana shigowa wurinta kuma ba muharraminta ba, sai annabi ya ce to ta shayar da shi mana. In ta shayar da shi tsotsa biyar shikenan sai ci gaba da shiga wurinta ba komai, babban mutum. To shi ma wata mas'ala ce kuma daban ta irda'ul kabir, shayar da babba, wata mas'ala ce ita ma za mu yi magananta idan mun zo kan maganar hadisin. Idan babban mutum ya sha nonon mace, me hukuncin wannan shayarwar? To amma yanzu tun da mahallin shahid ɗin da muke magana ba maganar shayarwa, za mu zo kan wannan shi ma in mun zo za mu yi bayani gamsasshe akai Allah yadda. Amma kawai Dalilin masu cewa tsotsa biyar, Annabi sai ce ta shayar da shi tsotsa biyar, shikenan ya haramta. Sai suka ce in aka hada da wancan khamsu rada'atin ma'lumatin, to sai ya kai tsotsa biyar. To idan haka ne, me dalilin su da za su ka yarda da biyu da uku da huɗu, suka ce sai biyar? Sai suka ce to ai hadisin da ya ce tsotsa ɗaya da biyu ba sa haramtawa, ai bai ce uku da huɗu suna haramtawa ba. To tun da aka samu aya, da aya sai ta ɗauka ta ce daga uku ko huɗu, sai ayar ta ƙetare uku ta ƙetare huɗu ta fara daga biyar, it means huɗu da uku ba sa haramtarwa, hukuncinsu ɗaya da tsotsa ɗaya da biyu. Su ne dalilinsu. Ƙauli na huɗu su ne masu ce a'a, sai ya kai 10, saboda wancan ayar ta farko da aka yi naskinta. To amma dai tun da kaga an yi naskinta, kuma ko sai da Aisha ta ce an yi naskinta, kaga ba za a zama abin dogaro da ita ba. So almuhim dai shi ma wannan mas'ala ce ta saɓani. A to amma mu kula da wani abu, dukkaninsu ittifaƙan kenan, ko in ce ijma'an, in dai ya kai tsotsa 10 ya haramta. An lura da wanda ya ce ɗaya, da wanda ya ce a'a sai uku, da wanda ya ce a'a sai biyar. To kenan mai ɗaya da ya ce ɗaya ma tana haramtarwa, to ya zatanka in ya kai 10? Wanda ya ce uku ma tana haramtarwa, ya zatanka in ya kai 10? Wanda ya ce biyar ma tana haramtarwa, ya zatanka in ya kai 10? To wanda ya ce sai an kai 10 yanzu an isko shi, daman shi ne bai zo wurin ba. To kenan gaba ɗaya in dai ya kai 10 kowa ya shiga. To wannan shine magana akan wannan saɓanin da ke tsakanin malamai akan adadin tsotsar da yake haramtawa. Shine ya ce haddathana Muhammad ibn Abdul A'la As-San'ani qal haddathana Al-Mu'tamir ibn Sulaiman qal sami'tu Ayyuba yuhaddithu an Abdullah ibn Abi Mulaika an Abdullah ibn Zubair an Aisha an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qal la tuharrimu al-massatu wala al-massatan. Ga hadisi da isnadin shi zuwa ga Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ba sa haramtar da yaro. Da haka dan yaro ya sha nonon mace tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu bata zama uwar shi ba, bata zama muharramar shi ba. Dan haka in bata mai tsufa ba zai iya auren abin shi in ya so. Misali bai haramta ba, diyarta bata haramta gare shi ba, yar uwarta bata haramta gare shi ba, ko da sauransu akan wannan hadisin. Qala wa fil babi an Ummil Fadli wa Abi Hurairata wa Zubair bin al-Awwam wa bin Zubair. A wannan babi akwai hadisai bayan na sai da Aisha, akwai hadisin sai da Ummul Fadli, mahaifiyar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ko ita ce Ummul Fadli, matar Abbas ibn Abi Talib. Yan gata. Wannan Ummul Fadl din an ce mahaifiyarta ita ce wata macen da tun da ake a duniya ba a taɓa yin matar da ta tara surukai masu daraja irinta ba. Domin dai kaga sarakuwar Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ce, ko sarakuwar Abbas ammin manzan Allah, to kuma sarakuwar manzan Allah ce Maimuna bintul Haris, ‘yar uwar Ummul Fadl ce. Sannan sarakuwar Hamza ce, akwai diyarta da Sayyidina Hamza ya aura. Sannan sarakuwar Sayyidina Abubakar ce, Sayyidina Abubakar ya auri diyarta. Sannan sarakuwar Sayyidina Aliyu ce, Sayyidina Ali ya auri diyarta. Sannan sarakuwar Sayyidina Ja'far Tayyara ce, Ja'far ibn Abi Talib shi ma ya auri diyarta. Haka dai mazaje da yawa masu albarka. Ummul Fadli, to mahaifiyar Ummul Fadli din. Shi yasa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake da kusanci sosai a gidan manzon Allah. Baban shi da baban manzon Allah mahaifinsu ɗaya, ko Abbas ibn Abdul Muttalib. Mahaifiyar shi da iyalin manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya uwa ɗaya, Ummul Fadli da kuma Sayyidatuna Maimuna bintul Haris Al-Hilaliyya, Allah ya kara mata yadda. To ya ce akwai riwayar hadisi daga ita, ita kuma abin da ta ce, wani mutum ne ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulallahi, ina aure da mata, mun daɗe da ita, rannan sai na je na ƙaro mata kishiya. Da na ƙaro mata kishiya, ana kawo amarya gida, uwar gida ta kalle ta sai ta ce to Ai wannan yarinyar da ka auro na taɓa shayar da ita har sau biyu tana tsotsan nono na, don haka ka auro ɗiyata. Kaga ba za su yi kishi ba kenan ko? Tunda ɗiyarta ce, ya auri mata kuma ya auri ɗiyarta. Ashe wannan da ya ƙaro ɗiyar wannan ce minar rada'a. Uwar gida ta kawo wannan matsalar, sai tafi wajen manzon Allah. Ya Rasulullahi, ga abin da yake faruwa, na auro amarya amma uwar gida ta ce ta taɓa shayar da ita tsotsa biyu. Sai annabi ya ce la tuharrimul imlajatu walal imlajatan, tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu baya haramtawa, da haka je ka ci gaba da zama da matarka. Eh, da ta ƙara mata dai an wuce wannan ne shikenan, ta zama diyarta, ba za su kishi ba. Amma yanzu ka za su iya yin kishi ba komai, tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu. Shine hadisin Ummul Fadl din. Haka akwai hadisin sai na Abu Huraira da sai hadisin sai na Abdullahi bin Zubair bin Awwam da kuma hadisin Abdullahi bin Zubair bin Awwam din. وروى غير واحد هذا الحديث عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تحرم المسة ولا المستات. Marwaita ba ɗaya ba biyu ba sun yi riwaya wannan hadisi ta hanyar isnadin Hisham bin Urwa, shi kuma daga baban shi Urwatu bin Zubair, shi kuma daga kakan shi Abdullahi ibn Zubair, shi kuma daga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu baya haramtarwa. Amma dai duka muna tunar da ƙaunar al-Imam Malik ko tsotsa ɗaya mu a mazhabin Malikiya yana haramtarwa, saboda ya ce kawai duk abin da zai ba da sunan tsotsa to kawai ya shiga cikin wannan haramci din. وروى محمد بن دينار عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن الزبير عن النبي صلى الله عليه وسلم، وزاد فيه محمد بن دينار البصري عن الزبير عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو غير محفوظ. وصحيح عند أهل الحديث حديث ابن مليكة عن عبد الله بن الزبير عن عائشة عن النبي. Yace amma samu wasu riwayoyin daban-daban shi to amma dai a cikin isnadin akwai ittirabi. To mun san hukuncin hadisi muttaribi, hadisi ne da'ifi. To ghairu mahfuzin, mun san ma'anar mahfuz ko? Mahfuz shine idan aka samu thiqa da thiqa sun yi riwaya, sai aka samu saɓanin riwayar, to za a ɗauki ta man huwa awthaqu sai ta zama mahfuzi, ta wannan thiqa din sai ta zama shazza, riwaya shazza. Sai ce to duk waɗannan ba mahfuzai ba ne waɗancan isnadan, da haka wanda ya fi inganci shine wannan hadisin da muka gabatar, wanda aka same shi daga Ibn Mulaika, daga Abdullahi bin Zubair, daga Sayyida Aisha. قال أبو عيسى حديث عائشة حديث حسن صحيح. وسألت محمدا عن هذا فقال الصحيح عن ابن الزبير عن عائشة، وحديث محمد بن دينار وزاد فيه عن الزبير وإنما هو هشام بن عروة عن أبيه عن الزبير. Yace wanda da yafi inganci shine hadisin nan na Abdullahi bin Zubair daga Sayyida Aisha, wancan hadisin da muka gabatar kenan. Sai ce الصحيح عن ابن الزبير عن عائشة وحديث محمد بن دينار وزاد فيه عن الزبير وإنما هو هشام بن عروة عن أبي عن الزبير. Shi wannan hadisi غير محفوظ, wannan isnadin akwai ittirabi a cikin shi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam gairihim. Wasu ba'ari, kaga ba duka ba kenan, wasu ba'ari daga sahabban manzon Allah da wannan hadisin suke aiki cewa la tuharrimu almasatu wal almasatan, tsotsa ɗaya ko biyu baya haramtar da wanda aka shayar. Yace to wasu ba'arin hadisai, su ba'arin sahabbai da wannan suke aiki. Wa qala Aisha, sai da Aisha tana cewa unzila fil Qur'ani ashru rada'atin ma'lumatin fa nusikha min dhalika khamsun wa sara ila khamsi rada'atin ma'lumatin fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wal amru ala dhalik. Tace sai da Aisha tace an saukar wa manzon Allah da gaskiya abin da aka saukar masa tsotsa 10 wadda aka tabbatar da ita. Tabbatarwa a nan an tabbatar da an yi ta ko ku an tabbatar da ta shiga ciki, saboda duk abin da bai shiga uwar hanji ba baya haramtawa. Za mu zo hadisi shi ma akai. Sai abin da ya dira ciki shi ma ko malamai sun yi ta magana, to sai ya bi ta makogwaro ne, ko kuma in aka dura shi ta allura ma, ko aka irin wannan abin da ake sawa ta hanci a totsa, duk sun yi ta maganganu. Shi ma za mu tattauna wannan matsalar idan mun zo babin. Ta ce to sai aka yi nashinsu da cewa a'a, Tsotsa biyar ma da aka tabbatar da ita tana haramtarwa. Ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har yayi wafati al'amarin haka yake, cewa tsotsa biyar tana haramtarwa. To wannan riwayar ta al-Imam Tirmizi ta zo da sauƙin iskali ƙwarai akan riwayar da wani shi suka ruwaita kamar Imam Bukhari, domin su abin da suka ce sai da Aisha ta ce har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ana karanta wannan ayoyin a cikin Qur'ani, ana karanta har annabi wafati akwai wannan ayoyin khamsu rada'atin ma'lumatin. To shine inda nace zan yi magana akai dan akwai iskali. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati wannan ayar tana cikin Alqur'ani, yanzu ina take Alqur'anin mu? Akwai ta? Babu. To me ya faru? Shin ana iya yin nasku bayan manzon Allah? Bai yiwa ko? A ce an goge aya bayan wafatin manzon Allah. To ta ce har ya bar duniya ana karanta ta Qur'ani. Mas'alar inda take, shubuhar inda take, akwai ‘yan uwanmu masu bin mazhabin Shi'a suna da zarge-zarge da yawa na cewa Alƙur'anin da ke hannunmu ba cikakke ba ne. An taɓa jin wannan? Eh? Dan kasan suna da Mushafu Fatima. Sun ce Mushafu Fatima shine Qur'ani cikakke. Akwai abubuwa da yawa daga cikin Qur'aninmu wannan na Ahlus Sunna wal Jama'a Ar-Rasmul Usmani wanda an ciccire wasu ayoyi. To daga abubuwan da suke dogara da shi wannan hadisin da sai Aisha. Dan na taɓa ji ana debate, kawai wani ɗan Shi'a sai ya kirawo waya ya ce to in ka ce Ƙur'anin nan a cike yake, me matsayin Sahihul Bukhari a wurinku? Ya ce ingantaccen littafi ne. Sai ce to ya za ka yi da hadisin Aisha da ta ce har manzon Allah ya bar duniya akwai ayar khamsu rada'atin ma'lumatin, kuma yanzu babu ita Ƙur'ani? Me ya faru? Wannan abin yana daga iskali shubuha mai ƙarfi da ya wajaba a warware ta. An yi rashin sa'a, shi wanda ake debate ɗin da shi bai shirya wa debate ɗin sosai ba, sai ya ruɗe a wannan gabar. Ka san kuma ka'idan debate ɗin da an zo an zira muku ido yana daga irin haɗarin shi. Misali za a yi debate da ni ina matsala wata fahimta, idan ilimi na bai kai in iya difa'i an wannan shubuhar ba, sai a ce gaba ɗaya mazhabin da nake kai ne ɓataccen mazhabi, wanda kila kuma da an samu na sama da ni zai iya warware wannan shubuhar. Amma mai saurare kawai zai ce ai an ka da yan fahimta kaza, da haka wancan sai kasa yin abin da ya wajaba. Al-Imam Nawawi da al-Imam Suyuti da al-Imam Baghawi sun yi magana akan wannan hadisin na Sayyida Aisha. Suka ce abin da ya faru, hatta wannan khamsu rada'atin ma'lumatin din an yi naskhin su, ko da kuwa nasku ne na ƙira'ar amma an bar hukuncin. Mun san daman nasku kala-kala ne. Akwai naskun da ake yi a ɗauke karatun a ɗauke hukuncin duka, akwai wanda ake a ɗauke karatun a bar hukuncin, akwai wanda ake a ɗauke hukuncin a bar karatun, duk akwai misalan sa a Qur'ani. To sai suka ce to wannan shi ma an yi naskin hatta khamsu rada'atin ma'lumatin din, sai dai me ya faru har manzan Allah ya bar duniya ana karanta su? Abin da ya faru, suka ce nasku din ne ya zo a ƙurarren lokaci sosai gab da wafatin manzan Allah. Don haka da yawa daga cikin sahabbai ma ba su san an yi nasku din ba, don haka har bayan wafatin shi suna nan suna ta karantawa, ba su an yi nasku ba, sai daga baya dalili ya tabbatar musu wannan ayoyin da kuke karantawa a ƙarshen rayuwar manzan Allah an yi naskin su. Shine abin da take nufi. Tunda ai ƙarshen rayuwar manzan Allah sahabbai wani ma daga uwa duniya zai taho, akwai sahabban fa da sau ɗaya suka taɓa zama majalisin manzan Allah, sun tashi sun tafi, saboda daular musulunci ya yalwata daga ko ina ana zuwa, al'umma ta yi yawa, wani kila sau ɗaya taɓa ganin manzan Allah. Ranar da ya zo majalisin annabi ya samu wani hukunci zai tafi da shi ganin su yana ta karantawa. Bayan shi an yi nasku bai samu ya dawo ba, kenan yanzu sai bayan wafatin manzan Allah zai ji daga makusanta waɗanda suka lizamci manzan Allah su ce masa ai abu kazan nan da ka tafi da shi bayan tafiyanka abu kaza ya faru. To a ciki akwai wannan ayoyin.
Shine abin da ya faru, amma alƙur'anin mu gaskiya suke yake, ba wani guri da aka rage shi don son zuciya kamar yadda waɗancan suke da'awa. Kamar yadda to wannan dai shine abin da nake so dama in ɗan yi ishara akan shi, akan khamsu rada'atin ma'lumatin din, saboda shubuhan da ake itharinta. Gaskiya alƙur'anin wannan da ke hannunmu alƙur'ani ne cikakke, ba abin da aka cire na daga abin da manzon Allah ya isar. Manzon alƙur'anin mu cikakke ne. Duk wata shubuha da aka yi itharinta dan a taɓa kwakwalwarka cewa ƙur'ani bai cika ba, ka yi haƙuri ka je ka samu malamai za su ma bayanin da za ka gamsu. Ƙila shi mai maka bayanin ɗayan biyu ne, ko shi bai gane ba sai yake so ya ɗauke ka akan rashin ganewar shi, ko kuma ya gane yana so ya isar da wata fahimta shi da yake so ta yi tasiri a zuciyarka, ba zai iya nasara ba sai ya haɗa da shubuhohi waɗanda kuma kun san yanzu shine abin da mafi yawan mutane suke yi. Maulana Prof yana wayan faɗa ko yana cewa mafi yawa al'umma yanzu su suke sana'anta maka ma fahimta sai su yaƙe ka da ita. Su ce kaza kake nufi kuma kazan nan ba daidai ba ne, sai ka ce a ni ba haka nake nufi, haka kake nufi mana. To shine abin da yake faruwa, ana yaɗa shubuhohi dan a yaƙi mutane da su kawai. Wata fahimtar ma in ka ji ana cewa ka ce kaza, wallahi sai ka ji gurin mutumin matan nan ka ce to yo ni ta ya zan faɗi kaza, ai ni ba haka nake nufi ba, amma sai ya dage ce haka kake nufi mana, haka kake nufi mana, kawai dan ya zage ka da wannan fahimta din. Kamar matsalar nan ta kwanan da ta wuce, ai profesa ya halatta zina, ya ce ba haka yake nufi, sun ce haka kake nufi mana. To haka ake abin yanzu a duniya, kawai sai a sana'anta maka fahimta. Idan an yi dama an ce mutane a mafi yawa su yadda suke rayuwarsu, in sun ga kayi alheri sai su binne, in sun ga kayi kuskure sai su yada, in sun nemi kuskuren sun nema wanda za su yaɗan ba su samu ba sai su kirkiro, sai su liƙa ma kuma sai su yaɗa su ce kai kai. To haka dai Allah ya kiyaye mu. Haddathana bi zalika Ishaqu. To abin da yasa nace wannan riwayar ta Imam Tirmidhi sai ta zo da sauƙi, da ta ce fatuwafiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wal amru ala zalika, har manzon Allah yayi wafati hukuncin cewa tsotsa biyar tana haramtawa hukuncin yana nan. Ashe ta iya yiwa dama an ɗauke karatun an bar hukuncin. To wal amru ala zalika, sai malamai suka ce wannan yafi kawo warwaran wancan shubha da iskalin. Hukuncin ne yake nan, ita ba abin da sai da Aisha take nufi, hukuncin ne yake nan ba tilawar ba. To shine haddathana bidhalika Ishaq ibn Musa al-Ansari, haddathana Malik haddathana Ma'anu an Abdullah ibn Abi Bakr an Amra an Aisha bihadha. Wani isnadin ne ce sai an sake samun wani isnadin zuwa ga sai da Aisha da wannan ma'anar na cewa a da ana karanta ashir rada'atin ma'lumatin, aka yi naskin su da khamsu rada'atin ma'lumatin. Wa bihaza kanat Aisha tufti, da wannan ne fatawan sai da Aisha. Wa ba'du azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da wasu ba'arin a iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar tsotsa bata kai biyar ba, ba ta haramtawa. Shine kauli na ukun da na faɗa ko. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ishaq, kuma shine kaulin al-Imam Shafi'i da Ishaq. Wa qala Ahmad bi hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam la tuharrimu al-masatu wal masatan. Wa qala in dhahaba dhahibun ila qawli Aisha fi khams rada'atin fa huwa madhhabun qawiyyun wajabuna anhu an yaqula fihi shay'an. Shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi kuma sai ce to tunda na samu hadisi manzon Allah ya ce ɗaya da biyu ne ba sa haramtawa, da haka ni ina da fahimtar uku suna haramtawa saboda dalilin khitab. Ai ɗaya da biyu kawai aka cire ko, to kenan uku, huɗu, biyar, 10, 100 duk sun shiga. Sai ce to ni ina tare da wannan. Sai ce amma idan wani ya tafi akan fahimtar Sayyida Aisha cewa sai ya kai biyar yake haramta, sai ce shi ma na kan mazhaba mai ƙarfi, ai ba da ra'ayin shi yayi fatawa ba, amma ni ba zan iya cewa sai ya kai biyar ba, in ji Imam Ahmad. Ni ba zan, ina jin tsoron in ce sai ya kai biyar, dan matsalar da ke ciki idan na ce sai ya kai biyar sai aka yi arashi uku na haramtawa, to da mai uku da mai huɗu haramtattu ne, amma na halatta su za su je su yi ta auren haramci. Da haka ni ba zan iya faɗa ba. Amma wanda ya ce zai faɗi abin da aka riwayo na sai da Aisha sai ya kai biyar, sai ce ya je ya aishi ma mazhaban shi tana da ƙarfi tun da kaulin sai da Aisha ne. To shine abin da yake nufi. Wa qala ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim yuharrimu qalilur rada'i wa kathiruhu idha wasala ila al-jawfi, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri Wa Malik ibn Anas wal Auza'i wa Abdullah ibn al-Mubarak wa Waki'in wa ahli Kufa. Sai ce amma ba'arin sashen ma'abota ilimi na sahabban Annabi da waɗanda suka bi bayansu na daga almajiransu suna cewa duk abin da aka tsotse shi daga nonon mace ya shiga ciki, in an tabbatar da ya shiga ciki, da da yawa da kaɗan, duk yana haramtawa. Da haka su ba sai an kai tsotsa biyu, uku, biyar, 10 ba, a'a, in dai ya tabbata an tsotsan kuma ya tabbata ya shiga ciki, to ya haramta kawai. Na riga na fara na yi wannan bayanin ko na faɗi dalilinsu. Shi dalilinsu kawai wa ummahatukum allati arda'anakum. To mujarradin tsotsar ya saddaka wannan maganar shayarwa, da haka su haka suka tafi. Sai ce wannan kuma shine kaulin Sufyan Thauri, shine kaulin al-Imam Maliku, shine kaulin al-Auza'i, shine kaulin Abdullahi bin Mubarak, shine kaulin Waki'u, shine kaulin malaman Kufa. Sai yake mana bayani akan hadisin da ya ce ya fi inganci a cikin babin, shine hadisin sai da Aisha wanda aka samu daga Abdullahi bin Abi Mulaika. To sai yake mana bayanin wane ne Abdullahi bin Abi Mulaika. Sai ce Abdullahi bin Abi Mulaika huwa Abdullahi bin Ubaidillah bin Abi Mulaika wa yukanna Aba Muhammadin, alkunya shi kenan. Yace wa kana Abdullahi qad istaqdahu ala Ta'if. Abdullahi bin Zubair lokacin da ya samu ya zama amirul mu'minin, ya sa wannan Abdullahi bin Abi Mulaika ya zama alƙalin musulmi a Ta'if. Wa qala ibn Jurayj an ibn Abi Mulaika qala adraktu salasina min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abi Mulaika yace, bin Abi Mulaika yace na samu ganin sahabban Annabi mutum 30. Kaga tabi'i ne kenan. Ya samu ganin, ya riski sahabi 30 daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin babin gaba yana dan tsawo, amma matsala ce ita ma muhimmiya ƙwarai, shahadar mace ɗaya, shaidar mace ɗaya akan shayarwa. Amma dai ba zai yi makaranta ba saboda lokaci, za mu bar da abin da ya rage na tambaya. Amma kun san ni ba malami bane, kar a mun tambayar da ba zan iya ansa ba. Eh, amin amin. Bismillah.
Assalamu alaikum ya Maulana.
Akramakum.
Na'am, menene hukuncin namiji ma'aurata sai mijin sai ya sha nononta kuma ya haɗe?
An ji tambaye shi menene hukuncin ma'aurata namiji ya sha nonon iyalin shi ko ya haɗiye? Karatu zai isko mu, shine mas'alan shayarwar babba ko na yi magana ta nan. Wato rada'ul kabir, jamhur sun tafi akan cewa bai inganta ba, dan za mu zo babi nan gaba a cewa duk shayarwar da ta wuce shekara 2, ma'ana duk ɗan da ya wuce shekara 2 sai aka ba shi nono, to wannan shayarwar ba za ta haramta ba. Ko da yake wancan hadisin na Sahla ya yi nuni zuwa ga cewa yana haramtarwa, to amma abinda malamai suka ce ita wannan nazilatu ainin ne. Akwai abinda malamai suke cewa nazilatu ainin, wani hukunci da Annabi zai keɓanci wani mutum da shi baya ta'addi zuwa ga wani shi. To sai suka ce tunda an samu hadisi ya inganta, Annabi ya yi umarni da wannan matar ta shayar da wani babban mutum dan ya zau muharramin ta ci gaba da keɓanta da shi. Sai suka ce to wannan nazilatu ainin ne, ba zai zama abin da za a yi fatuwa da shi akan kowa ba, saboda ya saba da dukkan asaloli. An fahimta? To amma akwai ƙaulin cewa sai da Aisha mazhabar ta ma kenan, ko mun girman mutum in dai ya sha nonon mace to ya zama ɗanta, ta haramta a wurin shi. To amma gaskiya kamar yadda na faɗa, jumhur ba sa tare da wannan fatawar, kuma suna ɗaukan wancan hadisi a matsayin nazilatu ainin. So Malikiya ba sa tare da ita. Akwai wani abu da zai yi wa wasu ishkali. Mu a ɗariƙa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin littafin shi na Rihila Konakiriya, wadda aka fi sani da Konakiriya, sunan littafin Nafahatul Malikil Ghani, ya faɗi cewa sawa'un marra za a fi waqti kibar indi kamar rada a fi waqti sigar, mazhabu Aisha ta ummul mu'minin wa mazhabi bil idni khas bil amin. Ko Ya ce da wanda aka shayar da girman shi da wanda aka shayar da karanta duk ɗaya ne in dai ya sha wannan nonon. Sai ce wannan shine mazhabar uwarmu uwar muminai sai da Aisha. Gaskiya ne, shine mazhabarta. To wasu sai suka ɗauka kamar Shehu radiyallahu shi ma yana fatawa da wannan ƙaulin. To amma a cikin littafin shi Itahafu Sabi'i war Rawi, wanda Imamu Tijjani Sisi ya haɗa fatawoyin Shehu ne, da ya zo kan wannan matsalar sai cewa ya yi abin da ya ce ina tare da jamhur na cewa a irda'ul kabir la yuharrim, shayar da babba baya haramtarwa. Sai ce ko da wani ya karanta ƙauli na da na faɗa a cikin littafin Kunakiriya, sai ce kawai na yi istidlali ne, ba fatawa ba ce, ba fatawa ba ce. Ina tare da jamhur cewa wanda ya sha nono in dai babban mutum ne kawai, in ma ya wuce shekara 2 ba zai haramta ba. To da haka namijin da ya sha nonon iyalin shi bai haramta ba. Shine ƙaulin jamhur, shine ƙaulin jamhur. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina tambaya ne akan zaman wazifa.
Na'am.
Ana zaman wazifa sai mutum ya samu warwaran alwala.
Na'am.
Idan ya fita ya je karo alwala ya dawo, abin da ya samu ya zai da wanda ya samu na baya?
Ya warware. Da haka zai dora da su ne kawai inda ya samu, ya zama kamar masbuki ne kawai. Daga inda suka fara, inda ya iske su, zai in sun kare zai dawo farko sai ya maida. Saboda matsalar shine alwala sharaɗi ne a cikin wazifa. To tunda sharaɗi ne a cikin wazifa, karyewan alwala ya ruguza wazifar. Dan koda mutum ɗaya ne misali yana wazifa sai alwallan shi ya karye, in ya je yau alwala ya zai yi? Zai ɗora daga inda ya tsaya ne ko ku zai dawo farko? Zai dawo farko ne. To tunda zai dawo farko ne, kenan da ya zo ya iske wannan da ake yi a jam'i, baya lissafa abin da ya bari a baya, ya bar shi kenan, sai ya zo kawai ya ɗauki lissafi daga inda ya same su yanzu. Wallahu alam.
Akramakallah.
Na'am, akramakumullah.
Mutum ne ya zo wajen sallan janaza.
Na'am.
Sai samu an riga an yi wasu kabbarori.
Na'am.
To ya shi zai yi?
To wasu suna cewa zai yi kabbarorin Allahu akbar, Allahu akbar, sai iske sa kabbarar da yake. In ma kuma ya bi su a wannan inda ya same su, in an sallame ba zai sake ba, ba zai maimaita kabbara ba. Da an sallame shi kenan ya gama. Eh. Na'am. Eh? Yin alwala ba riga? Eh. Ba komai yayi. Ai ana yi ma lokacin wankan janaba har wando babu. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Maulana, tun da aka yi magana kan karatun wazifa, ina son yi tambaya na kan lazumi misali.
Na'am.
Mutum ne yake lazumi.
Na'am.
Yana cikin yin lazumi, tunda ba a son a yi magana, sai wani abu ya zo wanda ya zama to dole sai ya yi magana. To a wannan lokacin ya wani mataki zai ɗauka?
Idan abin da ya zo dole sai ya yi magana ne, zai yi magana kuma ya ɗora lazumin shi ba komai. Daga inda ya tsaya, ba sai ya dawo farko ba, inda ya zama dole. Kuma sai ya yi maganan gwargwadon buƙata, kar ya yi ƙari akan buƙata. Kar kuma ya samu dama ya gama na dole sai ya shiga fira, to banda wannan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن.
حي
اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آت سيدنا مولانا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة ومقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. آمنت بالله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. نعم.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hukuncin masbuki lalla sallan azahar, la'asar ko isha'i, sai masbuki ya samu raka'a biyu. Da ya samu raka'a biyu sai aka yi sallah, sai alwalan limami ya karye a raka'a na huɗu.
Da Allah maimaita, masbuki ya samu raka'a biyu.
Ya samu raka'a biyu.
Na ƙarshe.
Na ƙarshe.
A azahar ko la'asar ko isha'i kace?
Ko isha'i.
Na'am.
Ɗayan cikin ukun.
Na'am.
Kuma sai alwalan limami ya warware cikin sallah, sai limami ya jawo.
A daidai wace gaba alwalan liman ya karye?
Da aka yi biyu, shi ya samu shi masbuki ya samu raka'a ɗaya.
Na'am.
Da aka yi biyu, an yi raka'a uku, sai limami ya jawo masbuki ya zama limami.
Ai tambaye ka bata fita fili ba.
A'a, abin da nake nufi, ana cikin sallah sai aka yi raka'a uku, kamar mu biyu muke sallah, sai mutum uku, muna mu uku muke sallah, sai ni ne limami.
Na'am.
Sai masbuki ya zo gefen limami, ahyanan zai iya yiwuwa sai a raka'an ƙarshe sai alwalana ya karye, wanda zan ja kuma ban san wannan da muke sallah da shi ba, sai na jawo shi sai ya zama limami. Ta ya za a yi sallama?
Wato dai daga duk fuskokin tambayar ka, malaman fiqh suna dunkule ta akan ma'ana ɗaya ce kawai, istikhlafin masbuki kawai, wanda bai samu cikakkiyar sallah ba sai alwallan liman ta warware sai ya kamo shi, wanda a ƙa'ida ba tare za su yi sallama da liman ba.
Eh, kuma wala yajuzu limamun an yusallima qabla al-imam.
Yana jiran liman ya sallame shi kuma ya cika sallar shi. To kuma yanzu ya zama shine mai wuka da nama. Shine kawai tambayar da kake yi. Don haka ko a raka'a ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, matsala guda ɗaya ce. Idan aka kallafa shi yanzu to ya koma liman, zai ci gaba da sallah da mutane a matsayin liman. Idan aka je gaba sallama sai ya zaunar da su, ce ku jira ni. Ba magana zai ba nake nufi, zai zauna, ba zai yi sallama, wasu ba za su sallame ba. Yanzu sai sun jira shi ya ƙare kuma nashi da aka bar shi a baya, sai ya sake zama, sai ya yi sallama, sai su sallame tare. Ban san ko ka gane ba, ka fahimta? Shi ne kawai duk wanda ya zama masbuki aka hallafa shi a matsayin limami, to ai abin da ake kenan, daga inda aka tura shi gaba yanzu sai ya fara ayyana kanshi shi liman ne. Da haka in sallar liman yake, zai ƙara shi da mamu iya inda liman zai kai su. In yayi tahiya lokacin sallama, yanzu ka kaddara liman ya sallame, to kuma yanzu kai ka zama kai ne ko mai sallar kanka, dan ka kaddara daga tahiya liman ya sallame za ka tashi. To tun da yanzu kai ne liman ɗinsu sai ka jira su. Misali ne, mutum ne ya zo kawai ya wuce da gudu da mota ya wuce ka, sai motar shi ta lalace a hanya, sai ka biyo shi daga baya. Kai kuma wurin tafiyan ku inda zai tsaya sai ka ƙara gaba, sai ka zo ka ce musu ku jira ni in je in dawo in kai ku. Misali fasinjojin shi na baya, an yi juyan mota ne yanzu, wurin zuwan ku daban-daban ne. To da ka ɗauke su a motan ka yanzu sai ce to ku yanzu nan ya kamata ku sauka, amma ni sai na ƙara gaba, ku jira ni in je in dawo sai mu wuce da ku. Shine abin da ake kawai. Yawwa.
Salamu alaikum.
Ba za su yi sallama ba, za su zauna su jira shi. Yanzu daga inda aka yi zaman tahiya ya kawo su basu ta bai ce ku jira ni a nan, bari in ƙara shanawa uzurin, sai ya miƙe, sai ya diba sauran sallolin shi da yanzu ya kaddara liman ya sallame shi, kuma zai ƙara shi sallolin shi. In ya ƙara shi kuma sai ya zo ya zauna ya sake tahiyar shi. Yanzu assalamu alaikum ɗin shi nan tuƙin wance tashi ce da tasu gaba ɗaya. To shine. Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ya gama ba.
Idan bai san nawa ya rage wa liman ya rage, to ai in dai ya samu akalla raka'a ɗaya da shi zai gane menene ya rage masa. To amma a haka Matuƙar bai san nawa ya rage wa limami ba, to ina ba shi shawara shi kuma ya tura wani ya jawo baya. Ya tura wanda aka fara da shi, shi sai ya jawo baya. Ya fi musu salama.
Salamu alaikum.
Ƙwarai. In kuma za su iya mar ishara, su sauran mamun da aka fara da su su yi masa ishara, ba komai.
Akramakallah. Akramakallah.
Na'am. Afwan, kan kai magana. Abu na biyu, idan shi a ruɗe yake bai san yadda zai gyara ba, shi ma har wa yau ya janye ya sake tura wanda aka fara da shi, da ya zo ya ɓata masa sallah gaba ɗaya. Yawwa, to bismillah.
Akramakallah. A tambaya na nan shine, alal misali mutum ne ya zo ana sallah kama a wannan babban masallacin.
Na'am.
To immediately ka shigo kuma an yi ruku'u.
Na'am.
Amma me yafi dacewa da mutum ya je ya hada da sahu, amma lokacin da zai je a riga an tada wannan rakan za ta wuce shi?
Eh.
Za ka iya abin da fi dacewa ka fara sallanka a nan baya, daga baya ka yi joining sahu, ko kuma ƙara sallanka a
Ya taɓa faruwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amsar da Annabi alaihi salatu wasallam ya bayar ta sa malaman fiqhu sun yi fahimta biyu akan ta, kuma dukkan su akan daidai. Allah ya saka musu da alkhairi. Da ya shigo ya iske an yi ruku'u, sai ya ga idan sai ya isko sahu an riga wannan raka'a ta kuce masa, sai daga bayan masallacin ƙarshe ƙarshe sai ya kabbara Allahu akbar, sai ruku'u dib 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 dib, sai ya taka sai ya shiga sahu. Da ya ƙare, aka ƙare sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce na ga abin da kai, zadakallahu hirsan ala salati fala tu'id. Na san dai kwaɗayin samun jam'i ne sa kai haka, Allah ya ƙara maka dagewa da kula da sallah. Sai ce wala tu'id. To annan malamin fiqh suka ce to wala tu'id, annabi bai bayani ba sosai, kawai da wala tu'id, jawami'ul kalim na manzon Allah. Wala tu'id yana nufin sallar tayi ba sai ka sake ba, shine ma'anan wala tu'id. Duk da dai abin da kai ba haka ake so kai ba, amma dai sallan tayi, dan haka wala tu'id ay wala tu'id salata, ko kuma a'a wala tu'id, kar ka kuma sake yin irin haka in nan gaba ta faru. Duk yana da yiwuwa. To amma dai almuhim sallan shi tayi, amma dai annabi da ya ce wala tu'id, kar ya sake irin haka, ya riƙa bari sai ya je ya samu sahu tukunna. Ko wala tu'id, ko gobe kai haka ba sai ka sake sallah ba, tayi. Duk yana iya yiwuwa. Na'am. Lokaci ko? Na'am. To daga shi malam sai mu bari haka.
Ba tambaya na kan sallah ne duka.
Na'am.
Abin yana so ya zama kaman gasa ne, to ban san ko daidai ba ne.
Na'am.
Sai ga idan da sallah haka, sai wanda suka tashi suke rama sallolinsu, in wani ya shigo sai a ce aka bi shi, aka bi shi. Kuma na son san daidai wannan matsalar.
Wannan matsala ce gaskiya mai faɗi wanda saɓani yayi yawa akan ta. To amma mu dai abin da malaman mu suke akai shine ba a bin masbuki sallah. Kawai shine imamatul masbuki ce, matsala ce ta imamatul masbuki. Akwai maganganu da yawa waɗanda wasu sun dogara cewa ana yi har suka gina akan wannan imamatu a wannan limancin mai nafila ga mai farilla, ko limancin mai isha'i ga mai azhar ga mai asar da sauransu dai duka yana da alaka da hadisin a Sayyidina Mu'az bin Jabal ne ko, wanda yake yin sallar isha'i tare da manzon Allah, ya kuma tafi can awali ya kuma ba su limancin sallah, wannan matsalan. To amma dai mu malaman mu na malikiya abin da suka ce masbuki baya limanci, sannan mai azhar ba zai limanci mai la'asar ba, dole sai an samu ittifaqun niyyati. Ittifaqun niyyati, abin da liman ya niyyata kai ma shi ka niyyata, sannan ku tafi tare. A ba zai taɓa yiwa ba direba zai je Lakwaja, kai za ka Kaduna, kawai dan a maka ka bi shi. Zai yiwu? Shi Kaduna za shi, kai Lakwaja za ka, kawai dan kana kwaɗayin lift kawai sai ka hau motar shi. Da Allah ka yi haƙuri, in ka samu mai zuwa Lakwaja sai ka hauta shi. To haka ne, dole a samu ittifaqun niyyati tsakanin al-imam wal ma'mum. An gane? To wannan shine gaskiya mu a mazamu. Amma kamar da na faɗa tun da a ka'idan kula da saɓani, wasu sun ce ba laifi ana iya yi, ba laifi wani kaulin ana iya yi. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i ala yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.